Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sai dai ku ji irin kwacen da aka yi wa 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar a bakin bodar ƙasar ta Benin, a inda aka ƙwace musu kwantena akalla sama da kwantena 15,000, wanda aka buƙaci sun biya kuɗi kimanin naira miliyan 70 kafin dai a sako wannan kayan. Sai dai kuma tuni da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi martani akan cin zarafin 'yan kasuwar nata da ƙasar ta Benin ƙarƙashin jagorancin shugaban nasu Talon suka fara yi, duba da irin takun tsaka da ke Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin sakamakon ƙin buɗe iyakar ƙasar da Nijar ɗin ta ƙi amincewa da a buɗe. Zade ku je yadda Abdurrahman Tchiani ya yi martani akan cewa ba za su taɓa zuba ido suna ganin ana cutar da 'yan kasuwarsu ba, tunda an sanya musu takunkumai kuma Allah ya sa sun tsallake, sannan ECOWAS da kanta ta ce za ta janye, to bai kamata kuma yanzu a koma kan 'yan kasuwa a dinga addabar su ba. Haka kuma zalika da masu sauraro, za dai ƙara sauraron yadda shugaban ƙasar gwamnatin Nijar ɗin ta kori ta buƙaci tawagar EDCAP da su fice su bar mata ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin kwata-kwata. Haka kuma zalika dai za dai ku je yadda har yanzu dai sojojin jamhuriyar Nijar sun ƙi cewa komai kan yunƙurin komawa ECOWAS da kuma ɗage takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi musu, yayin da dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fara mayar da martani akan cewa dai har yanzu ta ji shiru daga soja wanda suka kifar da gwamnatin fararen hula a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso akan yabatun dawowar nasu. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Kana dai kuma za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan shin kuna ganin Abdurrahman gwamnatin Nijar ɗin ta yi daidai da ta kore da ta buƙaci tawagar EDCAP da su fice kwata-kwata su bar ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin kuma kuna ganin ya dace da tawagar AES ɗin su amince da su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma a kasu koma? Duk da dai har yanzu dai Nijar ɗin tana da buƙatar da a maida mata da wutar lantarki, sakamakon a jamhuriyar Nijar an ce jihohi ba su fi guda bakwai bane kacal waɗanda suke amfani da wutar lantarki daga Najeriya, kuma kazalika har yanzu dai an ƙi buɗe bodar ƙasar ta Nijar da Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar sun bayyana rashin jin daɗin su kan wasu matakai da mahukuntan ƙasar Benin suka ɗauka kan kayansu da ke jibge a tashar jiragen ruwa ta Kwatano tun bayan juyin mulki da aka yi. Cikin wata sanarwa da hukumar hana fasa kwabri ta ƙasar ta Benin ta wallafa a watan da ya gabata ne dai ta sanar da wannan mataki na shirin fara gwanjon wasu hajojin 'yan kasuwar Nijar ɗin da ta ce sun cika wa'adin zamansu a tashar jiragen ruwa ta Kwatano. Matakan da sun haɗar da shirin kaɗawa wasu daga cikin kayan 'yan kasuwar Nijar da ke makale a tashar jiragen ruwan Kwatano sakamakon takunkuman ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da ya biyo bayan juyin mulkin a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ƙararrawa. Abin da ya sa ƙungiyoyin 'yan kasuwar yin kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakin kare dukiyarsu da ke Benin ɗin. Yanzu haka dai al'umma ta zuba ido domin ganin matakin da hukumomin mulkin sojin Nijar za su ɗauka kan wannan matsala ta 'yan kasuwa da makwabciyar ƙasar ta Benin, wadda har yanzu kan iyakarta da Nijar ɗin ke ci gaba da kasancewa a rufe bayan da gwamnatin Yamai ɗin ta umarci hakan duk da takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ɗin ko CEDEAO ta ce cewa ta ɗage su a kan Nijar ɗin baki ɗaya. Sai dai 'yan kasuwan sun koka kan cewa tabbas ana yunƙurin musu mulkin kama karya, domin dai gwamnatin ƙasar ta Benin ta buƙatar su ba da kuɗi naira miliyan 15, kuma kazalika suka ba da wannan kuɗin. Sai kuma daga bisani gwamnatin Benin ta ce cewa dole sai 'yan kasuwar Nijar ɗin sun ba da kuɗi kimanin naira miliyan 70 kafin nan a bar kwantononi sama da kusan 10,000 kafin nan a ba su damar kwashewa da suke jibge a ruwan Kwatano. Sai dai kuma tuni 'yan kasuwan da suka bayyana kan cewa tabbas wannan zalunci ne. Gwamnatin jamhuriyar ta ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun yi martani akan cewa ba za su taɓa zuba ido su ga ana cin zarafin 'yan kasuwar ta jamhuriyar Nijar ba. Dole ne dai za a shiga a fito, kuma kazalika za a san yadda za a sasanta, kuma kazalika 'yan kasuwa su sha kurumin su. Bi izinin layi ta'ala kayan su ba za a cinye musu ba, insha Allah kayan su zai dawo hannunsu. Kamar da yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin dai ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa zuba ido ta ga ana cin mutuncin 'yan ƙasa kuma ce ta zuba ido ta yi shiru ba. Sai dai kuma batun ECOWAS, har yanzu dai sojojin sun ki cewa komai kan ɗaga takunkuman ECOWAS. Hukumomin mulkin sojin Nijar sun ƙi bayyana alƙiblarsu bayan da ECOWAS ta ɗage takunkumai da ke kan Ƙasar tun bayan juyin mulki. Yanzu haka dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar shirin magabatan nasu kan wannan batu, wasu na ganin matakin cire takunkumai ya zama wa mahukuntan tamkar wani ƙarfen ƙafa ga makomar mulkin nasu. Kwanaki 6 kenan dai da kwana kwanaki 6 kenan a kwana tashi da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka sai dawo ta ƙasashen masu tsarin kundin bai ɗaya na Sefa wato UMOA suka cire wa ƙasar ta Nijar jerin takunkuman kariyar tattalin arziki da suka saka wa ƙasar a sakamakon juyin mulkin watanni sama da 7 da suka gabata. Sai dai har kawo yanzu hukumomin mulkin sojan ƙasar ba su fito suka bayyana matsayarsu a kai ba, inda ta gidan rediyo da talabijin na ƙasa bai taɓa kawo zancen ko muskalar zaratin ba, lamarin da ya so ma haifar da rudani tsakanin 'yan ƙasa waɗanda ke ɗora ayoyin tambaya kan dalilin mahukuntan ƙasar na yin biris da wannan batu. To amma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka mai goyon bayan mulkin sojan ƙasar ya ce babu dalilin mahukuntan ƙasar na yin wani furuci ga batun ECOWAS wacce tuni ƙasar ta fice daga cikin ta. Sai dai kuma ga Malam Abdulkadir Mai Dalili da Malam Alhassan Intikar, dukkaninsu masu adawa da mulkin soja ne, suna ganin cewa cire takunkuman ECOWAS ɗin ya zama tamkar wani tarnaki ga wani ajandar ɓoye da sojojin suke da shi. Sai dai Malam Sumaila Ahmadu a waiwaya ɗan siyasa a Nijar na ganin ala kulli halin akwai buƙatar mahukuntan sojin ƙasar su fito su bayyana wa 'yan ƙasa matsayarsu kan matakin na ECOWAS. Daga nashi ɓangare dai ministan harkokin wajen Mali, abokin ƙawancen ƙasashen AES tare da Nijar, ya bayyana cewa babu wani furuci da za su yi kan matakin ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar da ba sa a cikinta, don haka ai bai kamata a ce sai sun zo sun yi wani martani ba. Sai Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce cewa babu wani martani da za su yi tunda dai sun riga da sun fice daga cikin ƙungiyar, kuma kazalika su ba 'ya'yan ƙungiya ba ne. Sai dai har yanzu dai ECOWAS tana buƙatar jin ta bakin su akan ranakun da za su ɗiba domin mai da mulki ga fararen hula da kuma sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar, tare kuma da maido da mulki ga fararen hula a wannan yankuna. Sai dai kuma haka zalika Nijar ta buƙaci tawagar ECOWAS da su fice kwata-kwata su bar musu ƙasarsu. Sojojin wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar tarayyar Turai a ƙasashen Sahel, EDCAP, na shirin kwashe inasu inasu don ficewa daga jamhuriyar Nijar cikin gaggawa, biyo bayan rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yayin da dai tawagan gwamnatin Nijar ɗin suka buƙaci ƙungiyar da su fice kwata-kwata su ban musu cikin ƙasar nasu baki ɗaya. A cewar sanarwar dai da mai magana da yawun ƙungiyar AU ta fitar, ta ce mahukuntan ƙasar sun buƙaci tawagar ta EUCAP da ta hanzarta ficewa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika ta ƙara da cewar bisa wannan dalilin dakarun za su koma gida nan ba da jimawa ba. A watan Disamban bara ne dai sojoji ke riƙe da madafun iko a Nijar suka soke alaƙa da wannan runduna da ma 'yar uwarta ta UNPM, wanda a baya ya kamata a kammala ficewarsu a watan Mayun da ke tafe. Ko a makon da ya gabata ƙungiyar tarayyar Turai ta nuna rashin jin daɗinta biyo bayan wani sumame da aka yi a salkwatar EDCAP da ke Yamai, inda ta ce an kwashe wasu muhimman kayayyakin aikin dakarun sojojin nata. Sai dai kuma ƙungiyar EDCAP Sahel, wacce aka samar da nufin taimakawa ƙasashen yankin Sahel yaƙi da ta'addanci a jamhuriyar Nijar, tana da jami'ai kusan mutum 130 waɗanda dai suke taimakawa domin ƙara tabbatar da tsaro. Sai dai kuma yin sojawa sun ce cewa kwata-kwata ba sa buƙatar tasu, suna buƙatar da su tattara ina su ina su su fice kwata-kwata su bar musu ƙasar tasu, domin zaman su a cikin ƙasar babu wani abin da suke tsinanawa face munafurci da kuma ci gaba da ƙulla-ƙulla. Sai dai har yanzu dai abubuwa na ci gaba da ciwa Faransa tuwa ƙwarya, irin yadda jamhuriyar Nijar ke ci gaba da dasa duk wata hulɗa da kuma duk wata alaƙa da Turawa. Haka zalika dai har yanzu ECOWAS ta zuba ido tana jira ta ji daga bakin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso akan ɗage musu takunkumai da kuma muradun ECOWAS ɗin da take buƙatar ƙungiyar ƙasashen guda uku da su taimaka su dawo cikin ta domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa. Sai dai sojawan Nijar, Mali da Burkina Faso da Guinea har yanzu sun yi buris ba su ce ufan ba akan takunkumai. Ko shin me ECOWAS take jira a ce musu? Ko a ECOWAS suna da buƙatar su ji an ce musu an gode ne, ko kuma a ECOWAS dai suna buƙatar su ji an ce za a sako tsohon shugaban ƙasa, sannan kuma kazalika suna buƙatar su ji an ce cewa za a mai da mulki ga fararen hula nan ba da jimawa ba, sannan kuma suna buƙatar ƙasashen su dawo cikin ƙungiyar. Shin ma sauraro duk kuna goyon bayan ECOWAS ko kuma a kuna goyon bayan sojawan Nijar, Mali da Burkina Faso?